Ko kambun baka harka ce daga cikin ilimin gaibu na Ubangiji. Allah ne ya san wane ne mai shi. Allah kuma ya ce walillahi ghaibu samawati wal ard. Amma kuma in mutum ya yi, ana iya ganin alamu. To shin ya halatta mutum in ya ga alamu na cewa wane yana da kambun baka, a nemi mutumin ko a yi bahasi, ko in an ga mutum ya kamu da wata cuta da aka kasa gane wato kan gadonta, shin ana iya zargin cewa ko dai wane ne ya kama wane, ko wane ne ke da alaka da shi, ko ya saba da tawakkali, tunda Allah ya ce fa'buduhu wa tawakkal alai? Shin yana daga cikin tawakkali shine kawai ko da an ga alamar wane ya kamu da ciwon da an kasa gane farkonsa balle ƙarshensa, an gama magani ba a fahimta ba, kawai sai a dogara ga Allah a ce ba a zargin kowa? Shin wannan yana cikin tawakkali? Cewa ana tuhumar wane kuma shin ya saba da tawakkali? Shine abin da wannan darasi zai yi mana a yanzu insha Allah. Da farko dai mu sani al'ainu shine ake ce da Hausa kambun baka. Wannan al'ainu din wato wata cuta ce da Allah yake jarrabar waɗansu mutane su kamu da ita, kuma cuta ce ta gaskiya, kuma akwai ta tabbas a cikin mutane. Sannan kuma ayoyi da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ittifaƙin malamai na musulunci sun yarda da cewa lalle al'ainu gaskiya ce, wato shine kambun baka. Wata cuta ce wadda galibinta mutum ne yake jawo ta wa kansa, ba haka kawai ba ne ake haifuwar mutum da ita galibi. Saboda abin da ke jawo cutar al'ainu ita ce hasada. Idan mutum yana da cutar hasada, to akwai alaƙa ta kud da kud tsakanin kambun baka da hasada. Hasada ce take fara ginuwa a zuciyar mutum, tana yawa, tana haɓaka, tana bunƙasa, har in ta yi yawa ta mamaye zuciyarsa, ta mamaye ƙwaƙwalwarsa, ta mamaye har harshensa da ayyukansa, to sai mutum ya zama ya kamu da cutar al'ainu. Don haka dukkan mai ainu yana da hasada, amma ba dukkan mai hasada ne yake da ainu ba. Amma dukkan mai ainu daga hasada ne wato ya bayu ga har ya zo ya ƙaurin suna a cikin harkarsa ta hasada da ƙyashin abin da Allah ya ba mutane na ni'ima da falala. To da haka ne har mutum zai zo ya kamu da cutar al'ainu. Don haka zancen da ya fi rinjaye shine ba haifuwar mutum ake yi da ita ba, duk da cewa akwai malaman da ke gani cewa akwai wanda ake haifuwarsu da cutar amma su ma ba su sani ba. To amma galibi irin waɗannan in suka nemi magani kuma suka zama mutanen kirki suna rabuwa da ita. Amma mutumin banza wanda ya ci gaba da ɗorewa da tasa, da yana da ita natural, sai zama yana da hasada, to shi kan nasa sai ya fi na kowa muni. Allah ya tsare mu. Daga cikin malaman da suka yi bayani akan wannan cuta sosai akwai Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Zadul Ma'ad da kuma a cikin Bada'i'ul Fawaid ya yi maganganu sosai akan wannan matsala ta cutar ainu da kuma hasada. Ya nuna cewa a kanta ne ma Allah ya saukar da faɗin Allah ta'ala wa min sharri hasidin idha hasad, sharri mai hasada idan ya yi hasada, bi ma'ana wato wa min sharri a'inin idha ana bi hasadihi, sharrin mai ainu idan hasadarsa ta kai ga har sai ya yi ainu, har sai ya yi wa mutum kambun baka. Kamar yadda nake cewa malamai suka ce wata guba ce take cikin idon wanda yake da cutar hasada, tunda tana da alaƙa da shaiɗanu, kuma shaiɗan dama ya fi kowa hasada, shi ya fara yin hasada da bil'adama. Lokacin da ya hasada, me yasa Allah Maɗaukakin sarki zai fifita Annabi Adamu a kansa? Sai ce a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya. To yana jin haushin Allah ya girmama annabi Adam da shi da zuriyarsa a kansa, sai ce to ni kuma da ni da zuriyarsa mun sa wando, mun sa kafar wando ɗaya. To shi yasa yana da mutanensa shi shedan waɗanda yake sa musu wannan dafin a idonsu, ta yadda in suka kalle ka da wannan idon nasu na hasada da nufin cuta, sai cutar kuma sai ta yi tasiri bi izinillahi in Allah ya ga dama. Ina fata mun fahimci yadda farkon cutar hasada ta ainu take farawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr. Wannan ma malamai suka ce yana magana akan ainu ne. Kafirai Kai ka ce za su kama ka da cutar idonsu na ainu, shine bi absarihim, in sun ji ka kana karatun Alkur'ani, saboda tsananin hasada da kyashi, kai ka ce cutarsu ta hasadar wannan abun zai iya sa masu kama ka. Ya tabbata a cikin hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce kamar hadisin Imamu Muslim da Ahmad da Tirmizi, kuma hadisi ne wanda ingantacce daga Abdullahi dan Abbas. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu haq, kambun baka gaskiya ne, akwai masu kambun baka. Ya ce walau kana shay'un sabiqul qadri la sabaqathu al'ain, inda a ce za a samu wani abun da zai rigayi kaddara ma, to da za a ce kambun baka ne ya rigayi kaddara. Bi ma'ana abin da duk kaga ya faru da kai na alheri wanda Allah ya kaddara maka, to da a ce akwai abin da zai rigaye shi ya iya canza shi, to kambun baka zai iya canza shi. Ko da Allah ya nuface ka da wani abu, sai kambun baka ya zo ya canza wannan alherin da Allah ya nuface ka da shi. Amma dai ba abin da ya rigayi kaddara, sai zama ita ma shi ma kambun bakan wata kaddara ce da Allah ya kaddara ta. Sannan ya tabbata a cikin hadisi na biyu na Aisha, Allah ƙara yarda a gare ta, a cikin Bukhari da Muslim, take cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin umarni cewa in nemi a yi mun magani na rukiya, a mun karatu daga al'ainu. Ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi ya amuru ne an astarqiya min al'ain. A wata riwayan kana Rasulullah sallallahu ya amuru an tustarqa min al'ain. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarni akan mutum ya nemi a masa magani idan ya kamu da kambun baka wanda wani ya masa. Hadisi na uku shine hadisin da Imamu Ahmad da Tirmizi suka ruwaito kuma ingantacce ne daga Asma'u bintu Umais, take cewa ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ƴaƴan Ja'far fa wato kambun baka yana saurin kama su. Tace afanastar lahum, mu nemi ai musu ruqiya? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na'am, ya ce ƙwarai ki nemi a musu ruqiya. Hadisin Abu Dawuda daga Nana Aisha, Allah ya kara yarda a gare ta, shine na gaba na huɗu, shi ma ya inganta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ta ce kana yu'maru al'ainu fa yatawadda thumma yughsalu minhu al-ma'in. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi umarni cewa mai kambun baka yayi alola, sai a ɗauki ruwan alolansan da ya zuba a ciki na gaɓoɓin da ya wanke, sai a zuba ko a wanke wanda cutar kambun bakan ta same shi, sai ya warke da izinin Allah. Hadisin da ya fi fito da wannan fili shine hadisin da Imamu Ahmad ya ruwaito, Imamu na Malik ya ruwaito a cikin Muwatta, da kuma Annasa'i da Ibnu Hibban, duka hadisi ne ingantacce, cewa wani da ake ce masa Sahal ibn Hanif sun yi tafiya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za su je Makka. Sai suka tafi suka shiga wanka, da suka shiga suna wanka, sai wato wani mutum, wato shi Sahal ibn Hanif mutum ne fari mai kyan jiki, fatarsa tana da kyau masha Allah, wanda in ka gan shi dole wato ka ga abin nan ya tuna maka da wato ikon Allah akan yadda yake kyautata halittar waɗansu mutanen. To sai wani bawan Allah, shi kuma wancan ɗin yana da kambun baka, kawai da ya gan shi, shi wancan ɗin ana ce masa Amir ibn Rabi'a, sai kawai sai ya ce kai, wannan jikinka haka jikinka yake, kai amma ka mun kyau kaza kaza, ban taba ganin kyakkyawan, ban taba ganin kyan jiki, kyan fata, kyan gashi, kaza kaza, irin abin da mutane ke yi, ban taba ganin kyakkyawa irin ka ba. Kawai sai wancan ya faɗi, kawai kamar farfadiya ya fara cakar ƙasa, kawai ya zama kamar ya some, shiru flat. Aka zo aka gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ana zuwa sai ce hal tattahimuna min ahad, akwai wanda kuke zargi? Kaga inda magana ta zo kenan, an zo wurin, akwai wanda kuke zargi shi ya kama shi? Ashe ana kama mutum da kambun baka. Sai suka ce eh gaskiya mun ji dai wane ya yi magana. Yana gama magana kawai sai wane ya faɗi. Sai manzo Allah ce a kira shi. Aka kira Amir. Annabi sallallahu alaihi wasallama fataghayyadha alaihi, annabi ya bata rai akan shi, yace alama yaqtulu ahadukum sahibahu akhahu, kai me yasa mutum zai kashe dan uwansa? Halla idza ra'aita ma yu'jibuka barakta, me yasa in kaga abin da ya burge ka ba za ka ce barakallahu ba, za ka ce tabarakallah ba, ka sa albarka a ciki? Sai ce igtasil lahu, maza maza ka wanke jikinka saboda shi. Fa ghasala wajhahu wa yadayhi, aka kawo ruwa sai ya wanke fuskarsa.
Ya wanke hannayensa, ruwan yana zuba a cikin kwanon da yake wankewa, wa mirfaqaihi, da hannayensa wato zuwa gwiwa, wa rukbataihi, da gwiwoyinsa, wa atrafa rijlaihi, da kuma wato gefen kafafunsa, ya sa ƙarshen kafarsa shi ma a cikin ruwan aka wanke duka. Wato aka gama wannan, sai aka ɗauki sannan wa dakhilata izarihi, da kuma ta cikin wato izar ɗinsa, wandonsa ko kwarjallensa, aka ɗauki ta cikin inda yake taɓa fatarsa, shi ma sai aka jiƙa a cikin ruwan. Ana jiƙawa cikin ruwan nan, sai aka kawo kuwa, sai aka kwara wa wannan mutumin a bayansa wanda yake kwancen. Kawai sai suka ce faraha Sahalun ma'an nasi laysa lahu ba'as. Kawai sai ga Sahal ya jijjiga, ya tashi, ya ɗaga kai kamar ya farfado daga suma. Kawai sai aka ci gaba da tafiya da shi kamar da bai rashin lafiya ba. Kaga wannan ya nuna gaskiya ne, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai. Kai ya kai ga wani hadisi a cikin Albazzar wanda Imam Shaukani ya ambace shi a cikin Nailul Autar, ya ce kuma isnadi ne hasan, daga Jabir dan Abdullahi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'illahi wa qadarihi bil anfus, ay bil ayn. Yace da yawa daga cikin mutane da kaga suna mace mace, galibi in kaga mutane sun mutu haka kawai, ya ce ba duka ba ne da ciwo haka kawai, ya ce da yawa daga ciki kambun baka ne. Da yawa daga cikin waɗanda suke zuwa kabari, kambun baka ne yake kai su kabari. Mutum kai ka ce kamar lokacinsa bai yi ba, kwatsam sai ya accident a mota, a zuwa ce maka ya mutu. Mutum ya fara ciwo, ciwon da bai kai a ce ya kashe mutum ba a galibi yanda aka saba, kawai sai a ga ciwo kamar ɗan zazzaɓi, wani ma kurji, wani ma ciwon yatsa, wani ma an masa allura, wani an zo masa aiki, wani an ƙara masa jini, kawai sai ga ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa daga cikin mutane kambun baka yana kai su kabari a cikin al'ummata. Kaga ya nuna cewa da yawa daga cikin mace-mace da ake iya samu wanda yake iya zama mysterious, ba a gane me ya kashe mutum ba, yawanci kambun baka na iya jawo shi. Ko kaga mutum ya samu heart attack kwatsam haka kawai, to wani mai kambun baka ne ya yi masa wani abu na hasada kuma sai ya kama shi. Shi kuma baya da garkuwa a jikinsa. Garkuwar jikinsa irin garkuwa ce da take iya maganin zazzaɓin cizon sauro da ciwon AIDS, amma ba ta iya maganin kambun baka. Garkuwar da take iya maganin kambun baka kuwa kadai ba magani ce, ba magani ne wanda ake yin allurar rigakafi ba. Za mu zo mu ji mecece garkuwar. Mecece garkuwar da take maganin wannan? Garkuwar da take magani akan wannan, Ibnul Qayyim ya faɗi abubuwa guda 10. Babba daga cikinsu ita ce ta farko, shine yawan addu'o'i da yawan azkar wanda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Ayatul Kursiyu nan da safe karkare na shi, na yamma karkare na shi, Kul huwallahu da Falaki da Nasi kar ka yi wasa da shi, kullum sau uku da safe, kullum sau uku da yamma na bayan magariba, ha kuma na lokacin da za a kwanta. Karkare na yawan addu'o'in nan da ake na tahsiniyat, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, sau uku da safe da yamma, a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa an yahdurun, sau uku safe da yamma, hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim, sau bakwai safe da yamma, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, sau uku safe da yamma. Waɗannan dukansu suna cikin manyan rigakafi na kamuwa da ciwon al'ainu. Sannan ya ambato waɗansu kuma har zuwa 10 waɗanda babu lokacin kawo su. Na ƙarshen su ya ce shine riƙe tauhidi da cewa baka jin tsoron kowa sai Allah, baka jin tsoron mai hasada. Duk wanda yake hasada ya ta hasada sa, kai Allah kawai ka riƙe, ka dogara gare shi, ka ji tsoronsa, ka kyautata alaƙa tsakaninka da shi. To kowane matsiyaci wallahi zai buga ya barka, kuma zai ganka amma idon zai koma gare shi. Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Sannan in ya riga ya kama mutum, yaya ake maganinsa? In kambun baka ya riga ya samu mutum har ya riga ya faɗi ya shiga ciki, an ga ciwo ya gagara, to ga yanda ake yi. Shine abin da ya tabbata a cikin wannan hadisi. Mutumin da ake tuhuma, ana iya tuhumar wani in an san da cewa wane ya faɗi wata magana, ai za ka gani, saboda hasada, ko kuma mutum ya faɗi kyakkyawa saboda hasada. Ka san wani zai ce kai abunka ya mun kyau, amma tsananin ciwon hasada ne da kyashi. Wani kuma zai ce za ka gani, kuma saboda hasada ce da kyashi. Duk biyun ana iya samu. To an samu irin wannan kuma akwai wanda ake kyautata zargi a kansa, a kira shi, sai a sa shi ya zo, ko dai ya yi alola a cikin Ruwan kuma ya zuba a cikin abun alolan, a tara, sai a wanke jikin wancan mutumin da ya kamu. Ko kuma a sa shi ya kurkure baki, ya zuba a ciki, ya wanke hannaye, ya wanke gwiwan hannunsa, ya kawo gwiwan kafarsa, wato ya wanke, ya kawo bakin kafafunsa ya wanke. A samu ta cikin ko a samu wani abu da yake sawa a ciki ko waya, a ɗauka ta cikin shi ma a jiƙa a ciki, sai a zo a kwara wannan mutumin. Ba sha aka ce yayi ba, a jiƙa masa a jikinsa. In Allah ya yarda zai warke, in dai ainu ne. Wannan magani ne daga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Malam Ibnu Uthaymin ya ba da dama hanyoyi guda biyu a cikin fatawarsa da aka tambaye shi mutum ya kamu da ainu ya za a yi. Ya ce na farko shine ana iya yin wannan in an ga bai yi ba kuma, ko kuma wanda aka sa ya yin tayu ba shi ba ne, kaga ba dole ba ne, to sai a masa ruqiya ta shar'iyya. Ita ce ita ko muka yi bayani a karatun baya ya ake yin ruqiya. A samu malami mai tsoron Allah na sunna wanda ya iya wato wannan aiki na ruqiya, ya karanta masa Alqur'ani da ayoyin ruqiya da aka saba, in Allah ya yarda zai warke. Sai ka ga mutum ba ciwon aljani ne ya kama shi ba, sai ga ciwo ne wanda mutane suna gani kamar ciwo ne na asibiti, amma an yi ta zuwa asibiti, sai a yi scanning ba a ga komi ba, a yi wane ne ba a gani ba, amma mutum ya ce yana jin ciwo. To irin wannan sai a je a masa ruqiya, sai ka ga in Allah ya sa an dace, sai ka ga mutum ya warke. Sannan sai kuma abu na kusa da ƙarshe shine in mutum ya gane shi yana da kambun baka, yaya zai yi? In mutum ya gane yana da shi, to mutum yana faɗan, yana ganin abu ya burge shi, ya ce Allahumma barik alaihi, ko ya ce masha Allahu tabarakallah. Wannan haka ne ya tabbata a sunna, masha Allah tabarakallah. To har mu ma da ba mu san muna da shi ba, komi in ka gani kar ka yaba haka kawai. Kana yabon abu ko abu ya burge ka, ka ce masha Allah tabarakallah kafin ka yaba ko bayan ka yaba. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Sannan abu na ƙarshe shine wanda aka same shi yana da kambun baka an tabbatar, ya za a yi da shi? To wannan Imamu Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim ya ce gwamnati ya kamata in ta gane akwai mutumin da ake zargi da kambun baka ko abin da yanzu ake ce maita, ya ce to gwamnati ta kama shi, ta kulle shi, ta hana shi shiga cikin mutane, ya daina ganin bayin Allah, saboda ta yiwu in ya ga wani ya je cutar da shi, shi kuma wancan bai sani ba, kuma a zo a kasa samun magani. Sannan zai ta cutar da mutane, shi ma ta yiwu bai sani ba. Yake cewa abin da ya kamata, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hana mai cin tafannuwa kar ya zo masallaci, a hana kuturu kar ya zo masallaci, kar ya cutar da mutane, ya ce min babi aula wanda yake da kambun baka a tsare shi kar ya rinka shiga cikin mutane. Wannan magana tana cikin sharhin Sahihu Muslim. To sai kuma abu na ƙarshe wanda shi kan in Allah ya yarda sai in Allah ya kai mu waccan surar, shine menene alaka tsakanin maita da yanzu ake yi ko kuma mayu ko cultist da wannan abin da muka yi bayani. Wannan kan sai Allah ya kai mu baɗi inda rai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.